Gidan Fulani, oh gidan Fulani.
Assalamu alaikum masu kallon mu da kuma sauraron mu. Da farko sunana Architect Hamisu Ibrahim Tumbuɗi, ɗaya daga cikin darakto na wannan fim, wato Gidan Fulani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Baita Abubakar Dan Sola, executive producer na wannan fim mai suna Gidan Fulani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hamis Magaji Abdullahi, wanda aka fi sani da Ɗan Birni, jarumi a cikin wannan fim, wato Gidan Fulani. Wato Gidan Fulani ya zo muku da ƙayatattun abubuwa na ban mamaki, na ban al'ajabi.
Tare da nishaɗantarwa kuma da ilmantarwa da kuma gamsar da ɗan kallo. A sai da kira ga nake so na yi ga abokanan sana'ar wato 'yan downloading. 'Yan downloading, mu sai da ku, ku sai da mu. Ina alfahari da ku. Da Allah 'yan downloading a ci gaba da ba mu haɗin kai wajen mallakar wannan poster, wato ta Gidan Fulani. A mallakar wannan poster da za ku yi ita ce za ta ba mu damar ƙara yin wani har mu tafi season 2, season kaza sauransu.
Ku ba mu haɗin kai domin kuma ya zamanto a ce halak ɗin kuke ci, kada ya zamanto a ce mutum yana tura wannan fim mai suna Gidan Fulani kuma bai mallaki ainihin wannan fasta ba. Duk inda kake, muna da marketers, Kano ne, Kaduna ne, akwai marketers ɗinmu mai suna Abdullahi Dogo, yana nan yana raba ta gari gari ko ina wannan fasta za ta isan Allah ya so ya yarda. Da fatan da Allah za a ba mu haɗin kai, musamman 'yan download.
Kar ku manta, wannan fim mai suna Gidan Fulani akwai abubuwan da in har kika sake ko ka sake ka fara kallo ba za ka iya tashi ba, domin akwai saƙon da ake so ya miƙa kuma ya miƙa kuma za ku gamsu. Gidan Fulani, kar ku manta, ku neme mu a channel ɗinmu mai suna Gidan Fulani 24 TV. Gidan Fulani 24 TV. Taku ce, tamu ce, Gidan Fulani.
In kar ku raba mu, in ba ita ni ba zan saura ba. Allah ya haɗa mu, rabuwar mu da ke ba ta yiwu ba. Gidan Fulani.
Hai falamma. Anya za ka cika da imani kuwa?
Wannan maganan me kace gayan Burema? Jiya jiyan nan fa. Burema, ka kashe mace da ciki fa.
To ai gani ne nauyin nata zai yi yawa. Ga ciki, ga tana tafiya da kyar. Shi yasa aka yi mata hakan ko?
Ai, malam lafiya?
Ina Tola?
Shine muka ce lafiya?
Ai da kai ina malam?
Ina Tola?
Shine lafiya?
Tola nake son gani.
Tola?
Shine na ce maka lafiya.
Suna na Rasha.
Ha? Ha? Kai ne Rasha dama?
Dama kai ne Rasha?
Ni ne Rasha.
Ammunition ko magazine ne?
Ba maganar wannan bace. Akwai maganganu tsakanina da shi wanda za mu ɗan tattauna matsalolin abubuwanmu.
Za mu iya zuwa.
Yawwa, gwara da muka haɗu a nan. Dama akwai abin da nake so na gaya muku. To dama kun san me yasa nake, amma kuma ai ba zai yi mu fara maganan nan ba saboda su Laure ba su ƙara su ba.
Ni ma dai na ga shiru, ko lafiya?
Ga masu nan taho.
A'a, sannunku. Dama kuna hanya kenan.
Muna hanya, ga mu tafe.
Kuma in aka ce an yi alkawari ku yi sauri ku zo, sai ku dinga wasa, don Allah ku daina wasa.
Ba za mu sake shigo da
Yawwa, kun san me yake faruwa? Saboda kun san wancan karon mun je ruga maganan wannan wasan dai da aka saba dai kun sani. An riga yanzu an kawo mana gayyata har gida cewa za mu je. Kafin ma in karasa zan yi jan kunni, wannan fa karfa a je kowa ya tsaya akan saurayinsa.
Gaskiya ne.
Ba ruwan to ba ruwan kowa da saurayin kowa.
Gaskiya ne.
Kuma bayan haka kada ki ga an bugi mijinki ki kama kuka.
Wannan dai da ni kike.
Kamar ya da ke nake.
Kin ji ki fa da wani magana, kuna ji fa.
To mu dai yanzu ai yi shawara muka zo ai a yanki. A'a, bai ka
Ku yi shiru, ku yi shiru na ce Ku shiru na ce, ai magana nake yi kuma dole na faɗa saboda na ya za a yi.
To ya isa, ya isa, ya isa, dan Allah ku daina haka, ku in kuka haɗu sai.
To yanzu ku saurara ku ji.
Muna jin.
Ga goron gayyatan da aka kawo mana, za mu tafi wannan dai ɗan tsimin dai da kuka saba yi fa kar fa a ɗan wannan. To gashi. To a hallara. Kuma wannan 'yan tsorayen nan da aka saba sako wannan kar a fasa.
Ba za mu manta da shi ba, ai za a yi shi.
To To shi kenan, yanzu ni dai zan shiga daga ciki.
Ke ma kin shani ai za a yi.
Sai mun sake haɗuwa.
To she mun Sai an jima.
Hanyar mu ɗaya, sai ki
To shi kenan, ku gaida gida.
Zama ke na 'yan murna ba su kisiya da al'adu ba, faɗa ke dukan juna ba su yarje wa kowa ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani, oh gidan Fulani.
Daughter. No, don't worry, daughter. You'll be with me. You'll be with me.
Answer.
Morning. Buɗe mata. An shi wannan shiga ka sa mata. Kinga. Take your time.
Okay, Daddy.
Kin gane? Take your time. Kwana nawa zaki? Kwana 4 zaki. In kin gama, I will go back and take you. Zan je ɗauko ki da kaina.
But Daddy, I really miss you.
I miss you too, my daughter. I love you.
I love you too, Daddy.
Bismillah, shiga.
Okay.
Look after yourself. Kin ji ko?
I can miss you too, Daddy.
Kar kuma in ji an ce kun yi samu matsala da su. Na san halinki wajen rigima. Shikenan, Allah ya kiyaye.
Daddy, bye.
Bye bye, baby. Ka tafi da ita a hankali.
Okay, sir.
Ka ji ko?
Okay, sir.
Ka ji ko?
Okay, sir.
Na gaya maka in ka kai ta ka zo ofis ka same ni.
Okay, sir.
Allah ya kiyaye.
Barde, barde.
Bintu tawa.
Barde nawa, barde, ina ƙaunar ka, barde.
Gaskiya ne. A radun Allah Bintu, duk faɗin duniyan nan babu wacce nake so kamar ki.
Barde, ni ma ina shan ka a radi kuma na shani ai washe ka faɗi ba kala shora wala san kala shora, barde.
Allah.
Allah.
Ba na son ɓashe ranki kuma ba na son na ga wani ya taɓa ki ko da harɗo ne ya taɓa ki ba na jin daɗi.
Barde, Allah bar mu tare.
In da kika ji an ce na yi fara'a ko na yi murmushi to sai kina kusa da ni.
Sai dai me ka sha me, barde?
A'a, sai kin faɗa.
Ina ji kaman a raina barde ba za mu yi aure da kai ba.
Kai. Wannan wani izashin banza ne.
Barde, ka fashe ni idan wa'innan mutanen suka san ina garin nan. Barde, sai sun kashe ni kuma ka shan kai ma sai sun kashe ka kai duk wanda ke garin nan. Barde, ka san sai sun kashe shi. Shine kawai abin da nake tunani.
Ai wato in dai ɗan adam ne da Allah ya halitta to ba abun da ya fi ƙarfi Allah ya fi ƙarfinsa.
Haka ne, barde.
Ni da kike gani na nan ba na zalunci, ba na goyon bayan zalunci. Duk wani shiri na yana tattare ne kawai ga in taimaka al'ummata. Rayuwata ba na tunanin cutar da wani sai burin na ga na faranta wani. Kuma shi Allah baya zalunci, ba son mai zalunci. Ni Barde na tsaya kai da fata a tsaye akan gaskiyata. Babu wani mutum da ya isa ya taɓa ki in dai har ina raye ko ya taɓa wani ɗan adam ba ɗan adam bare ke.
Allah sarki barde, she na tuna shi baffa da inna da shi na raye kaga su za su ɗaura mana aure.
Allah sarki Bintu, ya haƙuri kin ji?
Ba komai barde.
Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama.
Amin barde.
Babu komai ai insha Allahu yanzu ma kina da maɗaurin aure tunda Arɗo na raye.
Na shani.
Kuma Arɗo kuma Baffa Arɗo Ayuba iya raye. Kar ki damu.
To yau ba za ka je kasuwan ba ne, barde?
Zan je kasuwa ina ga akwai abun da nake so gobe in baki. Ki sha so nake ke ma ki zama bardiya.
Shike da kaga she a dinga barde da bardiya kaga soyayya ya ƙara kullu.
Ke ma ba zan bari Kowane namiji ya ƙara taɓa ki.
Allah sarki Barde, na gode ai Barde.
Za ni kasuwa, me za su wa miki?
Barde, ka siyo min ƴar tsala da biredi.
Da biredi da ya tsala.
Eh, biredi da ƴar tsala.
Aradun Allah ke kwaɗayi yashe.
Eh, to ba kai ka koya min ba Barde.
To yayi jaki.
Yanzu bara fa na san yanzu kana nan kana shirye-shirye akan wannan gagarumin biki da za a yi a garin nan.
Biliya kenan. La ilaha illallah.
Kai. Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan bikin ne kawai jira nake lokaci ya zo.
Na sani.
Wallahi sa'a ɗaya ma ba da kaka ba ne.
Wayyo Allah na. A'a.
Kaga da kaka ne? La ilaha illallah.
Cap ijan. Kana ji ko?
Ina jin ka.
Da fatan dai zaka yanka mana dan taure.
Wannan irin dan taure? Ƙaramin maraƙin nan zan yanka.
Ni da ina magana a ci kaji a baje-baje.
Kaji ka.
Wani irin kaji kuma?
Ana murnar bikin ka ce zaka ci kaji?
Eh? Ana magana za a yanka dan maraki, dan saniya fa kenan.
Ni dai
wani magana kaza, kaza mai tallaka fura daga can.
Lissafin ya wuce na ashe. Ni dai kaga a wannan biki iyakaci kawai mu dai lokaci ya zo mu zo mu sha kiɗan garaya.
Kai daman biliya ba inda ka fi wayo, kai dai ka ji kiɗan garaya.
A'a.
Can ka fi wayo.
Kuma na san ka akwai rawar garaya.
Sosai ma kuwa.
Lafiya lau.
Ina shi mai unguwar yake ne?
Mai unguwa yana ciki.
Eh?
Yana ciki, yana ciki.
Yana ciki. To ina abun da kuka tanadar mana, an ce kuna da biki ko?
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To ya abun yake ne ka?
Ai, shaura sati ɗaya, ko?
Haka ne, rana ita yau.
Eh.
Ina angon ne?
Ango yana ya dan fita.
Kai ba ɗauke shi zami ba da Allah, in ɗauke shi zami gaba ɗayan ku ba kuwa zama a nan ka.
Gaskiya ne yalla.
Ah!
Ku gane.
Subhanallah.
A matsayina na Rasha, nan yanki na ne. Kuma babu wani mahaluki da ya isa ya zo nan ya aiki in ba ni ba.
Rasha da Allah ka bani wa'annan mutane kan in ba yi musu akai ba wallahi ba su jin magana wa'annan mutane kan. Allah
Allah wallahi kuɗin suna wajen mai Allah an hada
Kuɗin na nan. Ka gani an hada.
Ina zuwa. Ba wani mahaluki da ya isa ya zo nan yankin ya aiki in ba ni ba. Saboda haka shi mai unguwa ya san da zuwan mu. Mun saba yin haka tsakaninmu da shi. Duk wata sabga da za a yi ana ajiye mana namu. Maganar ango ba ɗaukarsa zami ba.
Shi ne fa.
Mu gane shi ne saboda idan ba a fitan mana da haƙinmu ba.
To wallahi tallahi ko Allah ko Allah wallahi ko kun gani kun gani ko.
Yaushe za ku kawo?
Sassafe za mu
Sassafe ne dama.
Sassafe za mu zo.
Za mu kawo.
Allah ko.
In Allah ya yarda.
A ba komai tunda za su kawo. Idan ba a kawo ba.
Rasha wallahi wa'annan mutane ko Allah ko.
In Allah da za a
In ba su kawo ba. Wallahi na rantse da wanda ya bani ikon zuwa nan sai ne wa area nan fitiki.
Ga ya musu da wallahi wannan mutane ko ga ya musu wannan mutane ko.
Ya haƙuri dan Allah.
Za a kawo.
Za a kawo da sassafe.
Eh ba haka ba.
Allah ya tsare, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Lafiya.
Bala. Na'am. Bala dawo ka zauna. Ka ga dai maganar da muke gaya muku, wallahi gobe da sassafe wallahi mu zo a je a karɓo kuɗin nan mu je mu karɓo.
In Allah da gobe da sassafe zan je. Yanzu ma an na shiga zan yi wa mai unguwa magana.
Yau abin
Insha Allah mai magana. Kuma ka san wannan ko? In dai ana so a yi bikin nan lafiya a cahi a gwangwaje.
Ai a ba su kawai.
Shine a ba su.
Me amfani su sallame
A ba su. Zan je in gaya mai unguwa.
Wai dan Allah wannan masifar da me te kama.
Ka gani? A ba su kuɗin nan kawai. Ba na son maganan nan.
La ilaha illallah. Dan Allah ku tsaya.
Kai kai.
Dan Allah malaka taimaka mun.
Hai.
La ilaha illallah.
Kai fero waye kai?
Hai.
Wannan karan saurayi ake so a samu matashi baki titirna, baki titirna wanda hancin shi ya dan danna ciki, bakin ya buɗe, to kamar shi ake buƙata.
Honorable ne. Yanzu yanzu nan yaransa suka kawo shi.
Ayyo. Farfesun kayan ciki. Farfesun kayan ciki daɗi.
Duniyar Ɗan Auta TV a YouTube channel sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye wanda na musamman ne. A wannan karan ma sun sake zo muku da sabon shiri wanda zai ƙawatar da ku.
Azugum zugum azugum azugum zugum azugum azugum zugum.
Fafutuka.
Ai tun da ake kai masu sabis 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 ba a taɓa kai mai sabis irina ba.
Yaron nan nawa na kawo, ka taimaka ka ɗauke shi ka koya masa sana'an nan taku.
Mama, sai ki gaya masa cewa digirin da nake da ita ko? Kuma ki sai Eh wallahi har digiri a nunan ofis ɗina.
Digiri? Ofis ɗinka? Ina takur?
Ga nan uga.
Ɗauko masa ofis ɗin nasa.
Yawa, ɗauko mutum
A dinga kawo kayan bola, robobi ne, kwalabe ne suka samu, da girgiji ne da matsiya ne da a dinga yi, sannan ana ba da kayan caji wani lokaci saboda mutum ya samu kwari.
Fafutuka shiri ne mai ban al'ajabi, shiri ne mai ilmantarwa, shiri ne wani lokacin ma har da ban haushi a cikin irin labarin, domin idan ku shi kadai zai warware muku tsakanin zare da abawa. Menene lissafin kuma mai aka buga, mai jaridar ta bugo kuma mai za ta kwashe da shi. Fafutuka!
Ai akwai mai ten eyes. La, ai ne yayin wannan.
Yanzu kaga ba da kuɗin shi.
Wallahi baba, nan ne inda kullu ta haifi Iliya haka nake, wallahi ba da ko sisi. Ni yanzu baba da nake karɓar kibra dan.
Wannan mutumin da kike gani su ne 'yan ƙaryan nan, ya je ya ɗauko budurwarsa. Ya zo Maryam ta sa mishi oda hajiya har na ₦7,000.
Za ka iya fitowa ka ga albajiri ka bashi sadaka ko kuma da yamma. To Allah cikin ikonsa inda zaro kuɗi, wallahi iya sadaka kawai da mika ba kuɗi suka zirare.
Ƙarfin hali barawo da sallama, wallahi na yadda kai mugu ne, amma ka zo gidan rashin haƙuri, in kai mugu ne ni ma muguwa ce.
Kai, Shito!
Rage mai zubin larura. Ta gaba ɗaya kan rayuwarka ka ci banza ka sani.
Fafutuka! Wannan shirin zai zo muku ne a channel YouTube ɗinmu mai suna Duniyar Ɗan Auta TV. Wannan shirin zai fara zo muku ne 2 ga watan Nuwamba, wato 2 ga watan Nuwamba kenan, shekarar 2022 da muke ciki.
Ta ya zan fara?
Ɗauke takarda da ita.
Wayo Allah!
Fafutuka!
Wallahi baka isa.
Kuna ina? Malam, lafiya?
Wallahi sai an biya ni. Ya zai a haɗa mun sola naira miliyan 1,800,000, amma kullum a cikin zafi nake kwana.
Ani wannan ban ma san sa ba, ba ɗan kamfanin mu ba ne.
Kamar ya zaka ce ba ɗan kamfanin ba ne?
Kaga.
Wallahi ba isa ba, wallahi sai an biya ni.
Kaga malam, da Allah da Allah. Ban
Wallahi ba sai. Lafiya, lafiya, me faru? Mahaukaci ne ya kasa da samun
Lafiya. Me faru?
Akan me? 1,800,000 suka haɗa mun sola. Kullum a cikin zafi, wallahi a cikin zafi na kwana. Ba na iya bacci. Wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba ɗan kamfanin.
Kamar ya?
Ina da ɗinka?
Na ji ku zo da shi. Wallahi sai an biya ni, ba inda zan je. Kafa ta wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba sai ɗan kamfanin ba.
Kamar ya?
Ka gani? Komai a tsari muke buga shi. Wannan receipt ne na siyan kaya. Akwai receipt ɗin da muke bayarwa na quotation. Haka sunan duba ka gani? Ka gani? Da za ka shigo baka duba sayan ba ne, ka gani? Wannan ba namu ba ne. Kaga malam, dan Allah ku je ku ba mu guri, muna da fa abu. A'a, bai ta ba za a yi haka ba. A ina gidan ka yake?
Ni gidana da kuje.
Umar, ka haɗa mutum 10 za mu je kusan za a yi.
Salamu alaikum. Sarkin fada, sarkin fada. Wallahi lafiya, alhamdulillah. Ya za ka sami ni a waya? Ba na tashi daga bacci sai ƙarfe 11. Kai ni bara ban faɗa ba. Wutan ne ba ni yanzu an cire ta daga gidana. Ne? Kati tsada. Da me zan ji ni yanzu da sola wankin kaya kaga markaɗe. Duk sola nake samu. AC Ba wani abin da ba na samu sola ni wallahi, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba abin da zan ce sola sai dai A'a, manaja, manaja.
Assalamu alaikum. To ya magana ba ne?
Kwantar da hankali, ai bana ɗinku yanzu yanzu zan yi musu transfer. Kamfanin nan suna da Dry Cell, tubular lithium. Batiran nan masu inganci ne, akwai cikakken warranty wanda duk wanda ka ɗauka za su baka warranty na shekaru, ba wai na watanni ba, shekaru. Na gode.
Zama ke na 'yan murna ba su kisiya da al'adu ba, faɗa ke dukan juna ba su yarje wa kowa ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani, oh gidan Fulani. Makiyayan suna kuka, manoman suna kuka, ba su san jaja a suna ba. Gidan Fulani, iye gidan Fulani, gidan Fulani, oh gidan Fulani. A gidan Fulani munafancin su bai ɓuya ba. A gidan Fulani hatsabibancin su bai ɓuya ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani, a gidan Fulani akwai rikici da bai ɓuya ba. Duk da suna da mai horo, bangon mana su bai tsira ba, wasu garkar su ba 'yanci, a sanya su kan bauta. Gidan Fulani, wayo Allah Fulani, na rantse ko menene zan yi a kayanki, kuma na ansa bai zama aibu ba ina soki. In kar ku raba mu, in ba ita ni ba zan saura ba. Allah ya haɗa mu, rabuwar mu da ke.